أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. السلام على سيدي ومولاي صاحب الأثر والزمان، عجل الله تعالى فرجه الشريف. نزيلك حيث ما اتجه الركاب، وضيفك حيث كنت من البلاد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bari na fara ɗan ƙara ɗan jawo hankalinmu da kwaɗaitar da mu dangane da siɗi da ya rage dangane da watan Sha'ban. Har yanzu akwai ɗan sauran abin da ya ragu wanda bai samu ya ɗan kamfata ba dangane da falala wadda aka sha a shi wannan wata na Sha'ban, musamman dai nisfu Sha'ban, daren nisfu Sha'ban, to ya yi ƙoƙari ya kamfaci abin da zai kamfata kafin ‘yan wayannan kwanaki yanzu da wala Allah ba su fi 12 ba ko? Mafi girman abin da za ka kamfata shine ka yawaita salatin annabi da alayensa. Na zaɓi cewa kamar yadda ‘yan uwa aka tsara mu saurari jawabi daga Allama Said Ibrahim Zakzaki, domin shi dama mumini aka ce shi ne wato wanda ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Da yake ranar Talatan nan ita ce nisfu Sha'aban, kuma alhamdulillahi tun kusan yanzu muna tare da Allama Said Zakzaki har aƙalla zuwa ƙarfe 10 na dare, kuma ba abin da muke sha in banda gwalagwalan jawabai daga bakin Allama Said Ibrahim Zakzaki da kuma irin jazaban nan wadda take fusgar mutum lokacin da yake tare da Allama Said Zakzaki. To saboda haka na zaɓi cewa ni ba wani jawabi zan yi ba dangane da maulidin Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. Zan bar ku ne sai mu ji daga wato ainihin sai ku sha daga nima inda na sha, ku kwamfaɗa daga inda na kwamfaɗa, ku tsotsa daga inda na tsotsa. Ko ba haka ba, mu kwalla salati ga annabi da alayensa. Kafin mu fara ji daga bakin su malam, ina jawo hankalinmu cewa saura 'yan kwanaki kaɗan watan Ramadana ya zo. Abinda malamai suke cewa shirin Ramadan ana fara shi tun daga Rajab. Rajab, Sha'aban duk watanni ne na me? Na shirin shiga watan Ramadan. To yanzu gashi saura 'yan kwanaki. Wane shiri kai na shiga watan Ramadan? Kai da kanka ne za ka amsa wannan tambaya, kuma kai kanka za ka ba wa kanka amsar wannan tambaya. In ka yi shirin to kanka kaiwa, idan kuma ka takaita to babu shakka a irin wannan fagen ne ake samun wanda ya takaita. Duk wanda ya takaita dangane da wato ainihin ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, to babu shakka shine babban mai takaitawa. In har ka takaita to ka yi ƙoƙari ka yi abin da za ka iya yi wato ainihin kafin waɗannan 'yan kwanaki da suka rage a shigar Ramadan. A ƙarshe, 'yan uwa masu girma, mu ƙara ƙwalla salati ga annabi da alayensa. Allah ta'ala yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wato lalle wanda suka yi gwagwarmaya a tafarkin mu, inji Allah ta'ala, to lalle za mu ba su nasara. To waɗanda suka yi wannan ƙoƙarin su ne fa Imamul Hujja da mataimakansa. Allah ta'ala kuma yana cewa wa nuridu Allah yana da irada, yana nufi. Masu tafsiri suka ce in ka ji an ce iradar Allah ta'ala, to tabbataccen abu ne, wato abin ya tabbata ya gama. Inna ma yuridu lahu li yuzhiba ankum ar-rijsa. Kaga abu ya riga ya tabbata. To sai Allah ta'ala anan yace wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu fil ardi, wato mabiyan Imamul Hujja kenan, mataimakan Imamul Hujja kenan. Wa nuridu wato an namunna alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhumul warithina. Saboda haka wato wannan ayar ma tana magana ne kan lalle lalle Imamul Hujja zai bayyana kuma zai cika duniya da shi da mataimakansa da haske bayan ta cika da duhu, zai cika ta da adalci bayan ta cika da zalunci, wato gabashinta da yammacinta, damanta da hagunta, wato ainihin duk inda halittar Allah subhanahu wata'ala suke zai cika. To akwai irin waɗannan ayoyin da yawan gaske masu magana kan Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. Sai dai magana kan cewa kasancewa cikin rundunar Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif, taimakon Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif shine taimakon irin su Allama Sayyid Zakzaki. Taimakon Allama Sayyid Zakzaki, taimakon wannan harakar shine taimakon Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. Na san duk kun ji bayanai daga 'yan uwa daban-daban, kuma masu karance-karance za su iya karanta wannan abin da nake faɗa. Hakanan kuma ɗaya ɓangaren wanda ya fi haɗari shine zagon ƙasa ko ba da matsala ko kawo cikas ko daƙilewa ko wato ainihin dagulawa. To fa shi ma yana nufin kana ba wa Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif matsala kenan. Wato taimakawa taimakon Imamul Hujja ne, ba da matsala fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yana da hadari. To dai wannan kamar ɗan jan hankali ne. Saboda haka da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin ƙai muke gabatar muku da jawabin malam na ranar nisfu Sha'aban. Ina mai cewa Allah ya gafarta malam, falyatafaddal mashkuran masbuqan bisalawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.